Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu a yau zan yi magana ne akan wasu manyan fa'idodi da sirrika da suke tattare da raƙumi. Eh, raƙumi wanda ka sani, raƙumi wanda ake hawa ko kuma ake cin namansa shi nake nufi. Akwai abubuwa da yawa da suke da amfani a jikin raƙumi, suke da kuma alaƙa da magance wasu matsaloli na lafiya a jikin mutum. Akwai abubuwa da yawa masu amfani a jikin raƙumi, amma huɗu daga ciki su zan kawo: ƙwaƙwalwar raƙumi, tozon raƙumi, kashin raƙumi tare da nonon raƙumi. Kowanne zan kawo fa'idodinsu ɗaya bayan ɗaya in Allah ya so ya yarda. Shi dai ƙwaƙwalwar raƙumi, bari mu fara daga sama kenan. Ƙwaƙwalwar raƙumi ana amfaninnika da yawa da ita, musamman akan al'amuran da suka shafi ma'aurata. Tana da fa'ida sosai wajen ƙara shauƙi tare da jin daɗi yayin mu'amala a tsakanin ma'aurata. Saɓanin wasu maganganun da ake cewa ma'aurata suna yin matsi da ita ne domin mallaka, ma'ana mutum ya zama raƙumi da akala. A nawa binciken kamar ba lallai ne ya zama wannan bayanin ya inganta ba, amma dai in aka shafa ƙwaƙwalwar raƙumi a yayin mu'amala tsakanin mace da namiji, to yana ƙara shauƙi da jin daɗi in Allah ya so ya yarda. Sannan tozon raƙumi. Tozon raƙumi ana amfani da shi wajen magance matsaloli masu alaƙa da mazakuta na maza. Kamar namijin da yake fama da matsalar saurin inzali, akan wato narka tozon raƙumi, wannan kitsen da yake cikin tozon a narka shi, mutum ya riƙa shafawa a gabansa, in Allah ya yarda yana rage matsalar saurin inzali. Sannan yana kawar da lalurori da yawa kamar irin bayanin da na yi a bidiyoyin da ya gabata na irin wato jijiyoyin al'auran mutum su zama sun yi stroke. To ana iya amfani da narkakken tozon raƙumi ana shafawa, yana magance wannan cikin sauƙi in Allah ya yarda. Abu na uku shi ne kashin raƙumi. Kashin raƙumi, yanda wato masana suka yi tabbatar cewa raƙumi baya daga cikin dabbobi masu cin najasa ko kuma wani abu mai najasa a jikinsa, sabida haka ana iya yin magani da kashin raƙumi. Magunguna da yawa ake yi, amma biyu daga ciki shi ne ana maganin ciwon haƙori. Wannan sahihin maganin ciwon haƙori ne, akan daka kashin raƙumi tare da jar kanwa. In ciwon haƙori ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ana ɗiba haka ana liƙawa a haƙorin da yake ciwo in za a kwanta. In an tashi da safe a wanke, ko kuma in an farka tsakar dare a kurkure baki a wanke baki. In Allah ya yarda ana samun sauƙi daga wannan matsala. Domin shi kashin raƙumi ba za a iya samun cututtuka na bacteria a cikinsa ba, especially idan ya kasance ya bushe. Sannan ana haɗa maganin karya sihiri da korar shaiɗanu ta hanyar amfani da kashin raƙumi tare da lubban zakar. Lubban zakar wani ƙaro ne da ake siyarwa a shagunan masu turaruka irin na wurdi. Aka samu wannan lubban zakar aka haɗa da kashin raƙumi aka daka, ana turarawa domin korar shaiɗanu daga wuri ko gida ko jikin mutum. Haka kuma ana turarawa domin karya sihiri cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Sannan wato kar a ce na tsallake fitsarin raƙumi. Fitsarin raƙumi ba ni da wani guarantee a kansa, ban taɓa cin karo da wani littafi ba a cikin irin littattafan da nake karantawa. Ta iya yiwuwa ban zo wajen ba ne ba, ta iya yiwuwa ban samu littafin ba ne ba in akwai. Amma dai ban ci karo da littafin da ya magana akan fa'idodin kashin raƙumi ba. Mafi yawa dai ina gani a posting na mutane, in na bibiyi posting ɗin sai in ga bani da wani guarantee. Sabida haka ni na fi son in kawo wa masu bibiya ta maganin da nake da guarantee a kansa ko kuma na tabbatar da amfaninsa.
Wanda ko a lahira aka tambaye ni, zan ce na gani a littafin malam wane, ko kuma na ji daga bakin masani wane. Ina son in samu mafita, kar in ba da abin da wani in yi amfani da shi zai cutu. Shi yasa ba zan iya yin magana akan fitsarin raƙumi ba, ba zan ce baya aiki ba, amma dai ni ban da tabbaci a kansa. Allah ya sa mu dace. Nonon raƙumi kuma ana amfani da shi ta ɓangarori da dama. Yana ƙara lafiya, yana magance matsaloli masu tarin yawa, kamar abin da ya shafi matsalar ciwon gajiya, matsalar ƙarin ni'ima a wajen mata, matsalar abin da ya shafi wato rashin sha'awa ga mata, yana magance shi idan ana shan tafasasshen nonon raƙumi, ma'ana a sha shi da zafinsa, yana kawar da matsalar rashin sha'awa, yana kawar da matsalar rashin ni'ima da dai makamantan haka. Yana da dai manyan fa'idodi da yawa, lokaci ba zai bar mu ba, sai dai mu yi a taƙaice. Sai kuma wani lokaci in Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.